Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin labari mai suna Ba Riba. Ina ga mu je clinic kawai, za mu fi samun sakewa, sai mu tattauna yadda za mu bullo wa al'amarin kuma har da kai. Bushra ta faɗa ganin Naufal ya juya zai bar wurin. Turo labbansa ya yi gaba, sai dai bai ce komai ba. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa clinic ɗin. Lokacin da suka ƙarasa, nurse ɗin da ke kula da wurin ta juya baya. Sai dai ta amsa sallamar da suka yi, hakan ya sa suka shiga ciki daidai lokacin da ita kuma ta juyo. Idanun Mima suka yi kyakkyawan gani da wacce bata taɓa tsammani ba a matsayin nurse ɗin da ke clinic ɗin. Zaro idanu ta yi tare da nuna ta da yatsa cikin mamaki. Mima ta ce, "Anti, ke ce a nan?" Murmushi na Namira ta sakar musu tare da furta, "Ni ce, ku ƙaraso ciki." Ƙarasawa suka yi, Azima da sauran ɗaliban suka zauna a wurin da ya kamata domin ta yi musu treatment ɗin, yayin da su Mima suka zazzauna suka ɗan yi shiru, ita kuma na Namira ta fara yi musu treatment ɗin cikin kulawa. "Amma ina kuka jiyo waɗannan raununukan haka kamar waɗanda suka yi dambe?" Kallon juna suka yi da jin tambayar da ta yi musu, sai dai ganin hankalinta yana kan abin da take yi ne ya sa Azima saurin faɗin, "Ba dambe muka yi ba, doctor." "Kenan idan ba dambe ba ne, menene ya ji muku wannan ciwon, kuma ta yaya aka yi kuka ji?" Shiru dukkaninsu suka yi, aka rasa mai bata amsa. Murmushi ta ɗanyi tana kallon ta ce, "Na tabbatar wannan raunukan da kuka samu ba a banza ba, ba zan yi muku dole sai kun faɗa min yadda aka yi ba, amma ina mai baku shawara. Idan wani abu da bai dace ba ake yi kuma kuka gano, ku yi gaggawar sanar da hukumar makaranta kafin lamarin ya girmama." Duk suka amsa mata cikin girmamawa kafin suka yi mata sallama suka fita. Dama ta riga da ta kammala musu komai. Nana Mira ta bi su da kallo cikin nazari, sai ta gyaɗa kai ta ci gaba da ayyukanta da take yi, zuciyar ta fal da tunani. "Amma me ya saka kuka zaɓi da ɓoye mata abin da yake faruwa? To hakan amfanin me zai yi? Sanin kanki ne, muddin ba mu nuna hujja kwakwara ba, babu abin da hukumar makarantar nan za ta iya yi. Ita ma kuma doctor ɗin sai dai mu saka ta a rikici kawai. Shi yasa kawai na zaɓa a ɓoye mata." Azima ta katse Mima da wannan bayani. "Ina da wata shawara." Duk suka duba Bushra da ta yi maganar, har Naufal da ke tsaye a gefe. "Yau Friday, da hakan yake nufin weekend za mu shiga. Daga yau ba makaranta sai ranar Monday, kuma sun saba suna yin wannan shashancin ne kullum, amma kuma cikin tsari. Me zai hana mu yi amfani da wannan damar mu ɗauke su bidiyon abin da suke yi? Ina ga bidiyo ma kaɗai zai zama babbar hujja a gare mu." Bushra ta kai maganar tana bin su da kallo don ganin ko sun karɓi wannan shawara tata. "Hakan ma yayi, sai dai kuma fa doka ne shigo da wayar salula makarantar nan, bare har a yi amfani da shi, kin tuna?" Mima ta yi mata maganar tana kallonta. Shiru Bushra ta ɗanyi cikin rashin abin faɗa. "Wannan ba zai zama matsala ba, sai a yi amfani da tawa wayar kawai." Duk suka kalle shi. Mima tana ɗan dariya cike da mamaki, ta ma manta shi ko da yaushe da headphone yake, kuma ko yanzu ma, sai dai tana mamakin yadda ba a yi masa magana a kai. Sai dai da ta tuna kalamansa na ɗazu ga Bushra, idan ta fahimta daidai mahaifinsu ne mamallakin makarantar. Ba su samu damar ci gaba da tattaunawa ba a lokacin, sakamakon aji da aka koma, sai suka bar zancen da yadda za su bullo wa al'amarin akan shawarar da Bushra ta kawo. Maisha, da gaske? Ta yi saurin jinjina masa kai tun kafin ya ƙarasa, idanunta zuru a kansa. "Ok," ya faɗa a taƙaice tare da kama tsintsiyar hannunta ya fara tafiya. Ganin haka shi ma Salman ya bi shi. Aka bar Shef da sakin baki. Maisha binsa kawai take yi kamar raƙumi da akala, sai dai tana mamakin kanta yadda ta kasa tarjewa daga riƙon da ya yi mata. Motar da ke fake a gefen da ta Maishan ta zo da ita ya ƙarasa tare da buɗe murfin motar ɓangaren mai zaman banza. Hakanan sai lokacin ya saki hannunta tare da farta shiga domin ta ga iya gudun ruwansa, sai kuwa ta shigan. Shi kuma ya zagaya ta ɓangaren driver ya ja motar cikin salo ya ɗauki hanya. Irin tafiyar da yake yi duk da ba gudu sosai ba ne, amma babu shiri Maisha ta ja seatbelt ɗinta ta ɗaura. Shiru ta yi tana tunani, sai lokacin ne kuma ta ga wautar kanta na bin umarninsa da ta yi ta shiga motarsa. A hankali ta juya da kallon ta saitin da yake zaune yana driving cikin ƙwarewa. Sai aka yi katari shi ma daidai lokacin da ya juyo suka haɗa idanu kuwa. Ita ta fara janye nata idanuwan ba tare da sanin dalili ba, sai ta mayar da kallonta ga hanya. Mamaki ne ya ɗan kama ta ganin unguwar da ya shigo da ita. Da sauri ta dube shi, sai ta ga hankalinsa ma baya kanta, ƙoƙarin fita daga motar kawai yake yi. Cikin sanyin mamaki da jikinta ya yi, ita ma ta fito daga motar tare da ƙarasawa wurinsa. Ganin ya tsaya, shi bai jingina da motar ba, yana dai tsaye, sai lokacin nema ta ga ashe mutumin da suke tare shine ya biyo su, amma da motar ta je da ita restaurant. Na ce ba, Maisha ta faɗa ganin yadda ya juya baya. Sai yanzu ne ma ta kula ashe waya yake yi. Juyowa ya yi yana zuba mata idanuwansa alamar yana jira ya ji abin da za ta ce. "To ka sauke wayar mana," ta yi masa alama da faɗin hakan. Ya kuwa sauke wayar, bai sauke idanuwansa a kanta ba. Sai ya zamana suna fuskantar juna ne. Maimakon Maisha ta yi magana, sai ta so ta shagala da ganin yadda suka yi tsayuwar. Duk da ya fi ta tsayi, haka kawai ta samu kanta da sakin murmushi, sai kuma ta yi saurin dawowa cikin nutsuwar ta ce, "Waye kai?" Ta faɗa cikin ƙarfin hali. Sai dai tuni ta fara da na sanin tambayar da ta yi masa, ganin yadda ya fara takawa yana nufota. Sannan cikin yanayin sassanyen muryarsa a koda yaushe ya buɗe muryarsa ya fara faɗin, "Sai yanzu ne kike buƙatar sanin ko ni wane ne?" Sai ta yi saurin gyaɗa masa kai tana ja da baya cikin ɗan zazzaro ido kamar ɓera a buta. "Ai na ɗauka da daɗewa kin san ko ni wane ne har kike buƙatar samun amsa daga gare ni," ya sake faɗa yana kallonta. Wannan karam kam shiru ta yi, don sai da yanayinsa da kwarjinin da yake yi mata ya sa ta kasa farta komai. Shi ma kuma bai sake farta komai ba, sai zara hannu da ya aljihu da alama ita yake jira ta bashi amsa. "Ke Maisha," muryar Baffa da ya yi wa kunnanta darar mikiya da kuma yanayin yadda ya yi maganar kamar cikin tsawa ya sa Maisha ta ruɗe, domin bata yi tsammanin jin muryarsa a daidai wannan lokacin ba. Sai ma da ta juya ta ga yadda ya wani tsaya cak yana binta da kallo irin na me zan gani haka, sai ta ƙarasa ruɗewa. Ganin yadda ya tankaro ta gadan-gadan ya sa cikin rashin abin yi sai kawai ta koma bayan Aaron ta ɓuya lokacin da Baffa ya ƙaraso. Idan ya yi nan sai ta yi maza ta koma can, irin dai na kakkauce masa ɗin nan. Sai ya zamana sun saka Aaron a tsakiya. Da ya gaji sai juyawa ya yi tare da kama Maishan ya juyo da ita, ya zamana ya bar tsakiyarsu. Sai ya kasance Maishan da Baffa suna fuskantar juna cikin kallon kallo. Baffa irin mutanen nan ne masu jikin kyau kuma ba baki ba ne. Shi ma dai ba za a ce yana da ƙira ta ban tsoro ba, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci baya cikin wahala. Maisha ta sauke ajiyar zuciya jin Baffa ya katse shirin da faɗin, "Ke nake sauraro." "Na'am Baffa, me kake nufi?" Ta faɗa cikin ruɗewa. Wani kallo ya yi mata tare da komawa da akalar kallon nasa ga Aaron da yake tsaye a gefe. Ganin haka yasa ita ma ta mayar da duban nata kansa. Da ido Baffa yake yi mata tambayar akan waye shi. Ta gane abin da yake nufi sarai, amma sai ta nuna kamar bata gane ba ta hanyar faɗin, "Baffa, mu shiga daga ciki mana, zuwa fa na gaishe ka musamman," ta faɗa cikin son bagarar da waccan alamar tambayar da yake yi mata. "Kafin nan ki fara faɗa min wane ne wannan?" Baffa ya faɗa yana nuna Aaron, sai ita ma ta kalle shi yayin da Aaron ya zuba musu idanu. Shi kuwa Salman ganin yadda Aaron ɗin yayi ne abin ya so bashi dariya, musamman ganin diramar ya da mahaifi. Dama wai shi ne, dama fa shi ɗin. Dakata da wannan kama-kaman naki, ki sanar da ni gaskiya kawai. To ko shi ɗin sabon saurayinki ne, tunda baki da aiki sai tara samari. Da abu yayi nisa kuma ki kawo wata matsala ki jogana wanda zai yi silar rabuwarku. Ke Maisha, wannan karan kuma da mai jan kunne kike soyayyar? Baffa yi maganar gaskiyarsa ɗaya. Sai dai yanayin yadda ya maganar ne da irin kallon da yake yi wa Maisha da Aaron ɗin da ma sunan mai jan kunne da ya kira Aaron ɗin, sai Baffan ya koma kamar wani ɗan comedy. La, Anti Maisha, duk suka juya suna kallon Mima da saukar ta kenan daga Napep ta ƙaraso wurin, fuskar ta cike da annuri na farin cikin ganin Maisha. Daidai lokacin kuma mai mashin ɗin ya ƙaraso wurin tare da tsayawa. Wanda yake goye akan mashin ɗin ya sauka tare da ƙarasawa wurin Baffa, ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan mutumin ya miƙa wa Baffa envelope ɗin da ke hannunsa ya ce, "Oga, ga wannan, idan aka duba abin da yake ciki, ina fata ba za a bijirewa umarnin kotu ba." Mutumin ya faɗa yana kallon Baffa. Da ya tabbatar ya karɓi envelope ɗin, sannan ya juya ya masa sallama tare da komawa kan mashin ɗin ya ƙara gaba. Kallon kallo ake tsakanin Baffa da masu Maisha, ga kuma envelope ɗin da aka damƙa masa. Ikon Allah, su kuma waɗannan me suke nufi? Mima da ta ƙaraso ta faɗa murya sanyi ƙalau, kalanta Baffa ya yi sai kuma bai ce komai ba. Ya mayar da hankalinsa ga buɗe envelope ɗin, ya ciro takardar ciki tare da karantawa, sai dai lokaci guda jikinsa yi wani irin sanyi na ban mamaki. Tsayawa ya yi cak da envelope ɗin da takardar a hannunsa ya kasa taɓuka komai. "Baffa, lafiya kuwa? Wai menene a cikin takardar? Na ji suna maganar kotu. Ko dai sun samu kuskure ne ba su kama wanda ya kamata ba?" Cewar Maisha cikin ƙarfin hali tare da miƙa hannu ta karɓi takardar hannun Baffa. Jikinta sanyi ƙalau ta fara karantawa. Sai dai kafin ta gama tuni zufa ya fara tsatsafo mata cikin tashin hankali. Da sauri ta saki takardar ta faɗa a ƙasa, ta sauke idanunta da lokaci guda suka rikide suka koma jajir akan Baffa. Cikin rawar murya take cewa, "Menene nake gani haka Baffa? Amma ba gaskiya bane ko? Takardar sammaci fa nake gani daga kotu, ga sunanka nan baro-baro da laifin da ya yi wa harshe na girma na fasalta shi saboda muni." Maisha ta ƙare maganar gumi na tsatsafo mata na tashin hankali.
Ji take yi ma tsayuwar yana ƙoƙarin gagararta. Wai menene yake faruwa ne? Wani batu kike magana haka, Anti Maisha? Kotu kuma? Wani irin laifi babban ya aikata da aka turo masa sammaci? Mima ta yi maganar cikin ruɗu, tana ganin su duka, tana jin yadda hankalinta ya tashi. Ita ma ganin yadda lokaci guda suka shiga firgici, musamman ma Baffa. Kwanakin da suka biyo baya ba su kasance masu daɗi ba ga ilahirin ahalin Baffa, domin kuwa duk bayan bayyanar wannan takarda na sammaci da aka kawo daga kotu ana neman Baffa bisa wani babban laifi da ya aikata shekarun baya. To fa tun daga ranar ba su ƙara kwana cikin nutsuwa ba, musamman ma shi kansa Baffan da ya ɗauki damuwar duniya ya ɗora wa kansa. Ya yi da na sani sau shirin masaki, sai dai ya sani wannan da na sanin ba shi da amfani. Gidan Alhaji Bashar 11. Mai saurare, bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan. Alhaji Bashar da mafi yawan mutane aka fi saninsa da Bashar 11. Sunan ya samo asali ne sakamakon tun tasowarsa ya kasance mutum ne da bai yarda a fi shi ko a wuce shi da komai ba, sai dai ya kasance ana 11 da shi, domin bai yarda da faɗuwa ba. Shi ne wurin na shida a gidansu. Kasancewar mahaifinsa yana da 'ya'ya da yawa, sannan ba wani mai ƙarfi ba ne, yana da rufin asiri daidai gwargwado. Bashar ya taso wani irin mutum ne yana da matuƙar mayar da hankali wurin nema, komai wahala, kuma bai yarda da dukkan wata faɗuwa ba, sannan yakan iya jure dukkan wata wahala. Ba shi da tarin abokai, kasancewarsa ba mutum mai so a wuce shi a komai ba, shi yasa bai ma yarda ya tara abokanan ba, sai dai kaddara ita ce ta yi sanadiyar haɗuwarsa da aboki, wanda alaƙar tasu kuma a hankali ta juye ta koma tamkar ta 'yan uwantaka, wato Alhaji Nuhuwai, mahaifin Mahanur kenan. Wata irin abota ce mai tsafta da ban sha'awa take gudana tsakanin Nuhuwai da kuma Bashar Wan. Duk da kasancewar iyayen Nuhu da shi kansa suna da rufin asiri sosai, amma hakan bai kawo tangarɗa ga alaƙar su ba. Khadija wato Mamma ita ce matar Alhaji Bashar ta farko da suka yi aure tun saurayi da budurwa, kuma babu laifi suna son juna da ƙoƙarin faranta wa juna. Wanda aurensu bai zarce watanni 10 ba Khadija ta haihu, a inda ta samu ɗiya mace. Duk da ba hakan Bashar ya so ba, domin a ganinsa gwara ya kasance namiji aka fara haifa masa saboda ya samu magaji. Domin da yake zuwa lokacin babu laifi ana tafiya da shi ta fannin kasuwanci, sosai yake ƙara samun rufin asiri tare da taimakon abokin nasa Nuhuwai. Duk da ba mace ya so a haifa masa ba, amma haka ya daure yake ɗan nuna wa yarinyar da ta ci suna Sa'adatu kulawa, sai dai bayan da ya dace ba, domin ƙiri-ƙiri wasu abubuwan yake nuna shi fa shi ba mace ya so a haifa masa ba, ra'ayinsa yana ga 'ya'ya maza ne. Sosai Khadija wato Mamma take shiga damuwa a duk lokacin da ta ga ya gwada hali na ko in kula akan Sa'adatu, dan ma yarinyar ta kasance mai matuƙar haƙuri ce, sai dai tana da kulafucin iyaye. Dan a duk sanda za ta ga dawowar mahaifin nata, ta dinga ɗaga masa hannu kenan tana gwaranci irin nasu na yara cikin karaɗi da sanya kulata. Sai dai ba komai ke ƙara sanyar da jikin Mamma ba sai ganin yadda yake gwasale yarinyar. Ko sakar mata fuska ma baya yi sai ya ga dama. Wannan hali nasa ba ƙaramin ciwon Mamma tuwo a ƙwarya yake yi ba, musamman da ya kasance ta same shi da nasiha da tunatarwa akan abin da yake yi ya fa ƙirga, amma duk sanda za ta same shi da maganar to fa da ɓacin rai take kwana. Shi yasa daga baya ma ta zuba masa idanu don ta ga iya gudun ruwansa, domin ta san dole wata rana zai bari. Hankalin Mamma bai sake tashi ba sai bayan da ta yaye Sa'adatu da ta fahimci tana ɗauke da juna biyu. Fargabar ta ɗaya shine kalar tarbar da mijin nata zai yi wa abin da za ta haifa, musamman idan ya kasance mace ta sake haifa ba namiji ba kamar yadda yake buƙata. Fargaba ya saka ta ɓoye masa batun cikin, bai san da shi ba har sai da cikin ya fara girma lokacin da ya shiga wata na shida. Da yake Mamma doguwar mace ce, idan ba saninta sosai aka yi ba, da wuya ka fahimta ko kuma ka ga ciki a tattare da ita, muddin ba ita ce ta faɗa maka ba. Sosai ta yi mamaki lokacin da ta ga da rawar jiki yake nuna so, ƙauna da kulawa ga cikin nata ba tare da ya yi mata magana akan mace ko namiji yake so ba wannan karan. Wannan abu shine yasa ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Suka ci gaba da rainon ciki har zuwa lokacin da ya kai ga matakin haihuwa. A lokacin ne kuma idan Mamma suka zauna da Alhaji Bashar, ba shi da wata magana da ya wuce akan idan ta haifa masa namiji, irin so da tarairaya da kulawar da zai nuna ga yaron. Ita dai idan yana wannan batun sauraronsa kawai take yi, tana mamakinsa, domin gani take yi kamar ya manta Allah shine yake ba da dukkan abin da ya so, walau mace ko namiji. Sannan me yasa baya roƙon zaɓin Ubangiji? Shi dai kawai namiji yake so ba tare da neman zaɓin Allah ba. Idan ma macen ne ko kuma namijin, me zai hana ya nemi mafi alkhairi? A wata ranar Laraba, naƙuda ta taso wa Mamma gadan-gadan. Da yake lokacin Alhaji Bashar baya nan, yana wurin taron siyasa da ya shiga gadan-gadan. Sai mai aikin Mamma na waccan Lokacin, wato Sahura Cingam, ita ce ta taimaka mata driver ya ɗauke su zuwa asibiti. Nan kuma likitoci suka karɓe ta, suka fara bata taimakon da ya dace. Sai dai tun ana abu na marmari kuma cikin daɗin rai har ta kai ga Mamma ta fara jigata saboda haihuwa ta ƙi zuwa. Haka ta wuni cikin azababbiyar naƙuda. Ganin haka yasa likitoci suka yanke shawarar muddin bata haihu zuwa wayewar gari ba, to sai dai a yi mata CS a ciro ɗan da ke cikinta. Da yake Sahura ta kasance mace ce tun farkonta akwai ta da shiga sharar ba shanu da kuma abin da bai shafe ta ba. Shi yasa ba ta wani jimawa a duk gidan da take zuwa aiki. Sai a gidan Alhaji Bashar ne kawai ta yi ƙarko, sakamakon Mamma mace ce mai kawar da kai kuma ba ta da zafi. Shi yasa Sahura take jin daɗin zama da ita, sannan tana kiyaye kanta daga shiga harkar gulma a gidan, saboda ita ma zuwa lokacin ta fara gajiya da yawan canje-canjen gidajen aiki da take yi. A ɗan zaman da Sahura ta yi da Mamma, babu abin da bata gama fahimta ba game da yanayin zama da rayuwar da ke gudana tsakanin ma'auratan, har burin Alhaji Bashar na son a haifo masa ɗa namiji babu abin da bata sani ba, domin wasu lokutan ma idan Mamma ta shiga damuwa akan rashin kulawa da damuwar Sa'adatu da Alhaji Bashar ke yi, ita ce ke kwantar mata da hankali. Saboda haka a yanzu ma da Mamma take halin naƙuda, take tsaye kai da fata akan komai, musamman da ya kasance Alhaji Bashar ma baya garin. Sannan ita bata ma san ta ina za ta fara sanar da shi halin da Mamma ke ciki ba. Shi yasa ma bata yi gigin kiransa ta wayar Mamma ɗin da ke hannunta ba. Ana haka kuma cikin amincewar Ubangiji cikin dare naƙuda ta dawo. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci Mamma ta santalo yaronta namiji, sai dai bayan ta haihun, kafin ta san abin da ta haifa, wani bacci mai nisa ya yi gaba da ita. Sahura ita ce ta yi dukkan abin da ya dace bayan haihuwar Mamma, kuma zuwa safe dangi sun fara cika asibitin cikin farin ciki da taya murnar saukar Mamma lafiya. Haka wannan daddaɗan labari ya riski Alhaji Bashar a inda yake aiki, aiko babu shiri yayyo gida jin an haifa masa ɗa namiji, abin da ya daɗe yana jira. Allah ya gani, ita kan Mamma dama can ba ta da zaɓi akan abin da za ta haifa. Ko ma menene burinta, Allah ya sauke ta lafiya ya kuma raya abin da za ta haifa bisa tafarki na addinin Musulunci. Shi yasa ko lokacin da ta farka ta tar da ɗa namiji ta haifa, godiya ta yi ga Allah. Sai dai ganin yadda bayan dawowar mijin nata yake wani rawar kafa akan yaron, abin har mamaki yake bata, domin nunawa yake tamkar ba a taɓa yi masa haihuwa ba sai akan wannan yaro. Haka dai take haƙuri da halinsa, duk da tana ƙoƙarin ankarar da shi idan ta ga abin da yake yi wa yaron nan yana ƙoƙarin yin yawa, musamman da ya kasance ba shi kaɗai ba ne ɗansa, akwai Sa'adatu a gefe, ita ma kuma ai mutum ce kuma ɗiyarsa ce. Babban abin da ya fara damun Mamma game da yaron nata na biyu da ya ci suna Habib shine yadda ya kasance bai kwaso kamanninta ko na Alhaji Bashar ba ko kaɗan. Kawai dai abin da za a iya cewa ya ɗauka a tare da ita shine hasken fata. Tun wannan abin baya damunta har ya fara saka ta cikin wasuwasi da kuma tarin tunane-tunane, musamman idan ta kalli yadda Sa'adatu take tsananin kama da Bashar ɗin, tamkar an tsaga kara. Komai nasa ta ɗauko, hatta yanayin fatar da ake kira da wankan tarwaɗa. Abin da za a iya cewa ta ɗauko na Mamma shine kawai haƙuri da kau da kai. Wasu lokutan sai Mamma ta kafe Habib da idanu, tana so ta ga ta inda yake kama da ita ko kuma mijinta. Sai dai ita iya ganinta ba ta iya ganin komai na kamanni a tsakani. Inda hankalinta ya ɗan kwanta ma shine da Alhaji Bashar ɗin sam bai damu da wannan ba, shi yasa ita ma ta ɗan fara aje komai a gefe, domin ta san dama akan samu haka. Ba dole ne sai yaro ya ɗauko komai na iyayensa ba. Rayuwa ta ci gaba da gangarawa har Allah ya nufa Mamma ta sake haihuwa, a inda wannan karan ta samu mace. Ba ƙaramin sanyi jikinta yayi ba lokacin da ta ji abin da ta haifa, domin ta ɗauka mijin nata har yanzu ra'ayin nasa bai sako ba akan 'ya'ya mata. Sai dai ta sha mamaki ganin yadda bai wani nuna ya damu ba. Sai dai fa kulawar da ya bawa jaririyar da ta ci suna Hamdiya bai kama kafar wanda ya a lokacin Habib ba. Sannan kuma har lokacin da yaran suka fara girma bai daina nuna wariya a tsakaninsu ba. Tun yaran ba sa fahimta har dai suka fara, wanda hakan kuma ba ƙaramin kawo saɓani yake ga iyayen ba, domin ita Mamma ba ta son yadda ƙiri-ƙiri yake nuna ya fi son Habib akan sauran yaran. Domin akwai lokacin da Sa'adu take kuka take tambayar ta dalili, duk da ta san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi, wato dai akan halin ko in kula da uban nata ke yi mata ne. A lokacin buɗar bakin Sa'adatu sai cewa mahaifiyar ta yi, "Wai Mamma, me yasa Daddy baya so na ni da Hamdiya ne, sai dai Habib kaɗai, ko dai shine ɗansa mu ba 'ya'yansa ba ne?"
Sosai hankalin Moma ya tashi jin kalaman da ke fitowa daga bakin 'yar tata, har bata san lokacin da ta kai hannu ta gwabe mata baki ba. Ita ko yarinyar ta sake bare baki tana kuka. Sai lokacin ne kuma Mamma ta ji bata kyauta ba, saboda haka ta janyo ta jikinta tana lallashinta tare da bata haƙuri, tare da yi mata kalamai cikin hikima. Take kuma sanar da ita akan ba wai daɗin su baya son su ba ne, kawai dai baya nunawa ne, domin ai babu uban da zai ki 'ya'yansa. Da haka ta samu ta lallaba yarinyar a lokacin. Sai dai ita abin yana ci mata tuwo a ƙwarya, tana bin mijin nata dai da addu'a da fatan Allah ya ganar da shi ne kawai. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.